Da ake ciki yanzu game da batun biyan kuɗaɗen tafiya aikin hajjin bana a Najeriya. Idan kuka ji halin da ake ciki, abin zai zama abin takaici. Ba mu san ko ta ina wannan matsalar ta taso ba. Domin Najeriya, wanda da aka santa cewa al'umma fiye da mutum 100,000 sukan samu zuwa aikin haji a duk shekara. Amma yanzu a bana kam za mu iya cewa dai kam abin sai dai mu ce inna lillahi. Domin tana da farko hukumomin Saudiya sun ware wa Najeriya kimanin mutane mutum 66,000 waɗanda aka amince domin zuwa aikin haji. Daga baya, saboda jan kafa da wasu dalilai, aka mai da shi yanzu kimanin 50,000. Duk da roƙo da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta yi, wanda ƙasar Saudiya suka ce to shikenan, an bar abin a buɗe, ba batun adadi. Adadin iya kuɗinka iya shagalinka, iya adadin mutanen da aka shigar to iya adadin abin da ita gwamnatin Saudiya za ta bayar. Amma yanzu wani abu mai tada hankali, a wani bincike da muka yi, gabaki ɗaya wanda suka biya kuɗin aikin haji a jihohi 36 har da Abuja, ƙasa da mutum 30,000 ne a zuwa yanzu. Ga kuma gwamnatin Saudiya ta ce da ya kamata, da ya zama wajibi daga nan zuwa satin farko na watan da za mu shiga, wato watan Disamba, ya zama wajibi kowace jiha da ita kanta hukumar NAHCON a shigar da kuɗaɗen adadin alhazan da suka biya wannan kuɗaɗe. Wanda daga wannan satin na farko duk wanda bai biya ba to baya cikin wanda za su je aikin hajji a bana. Shin me ya kamata gwamnatin tarayya ta yi? Duk da za mu iya cewa gwamnatin tarayya ta rage kuɗin aikin hajji daga fiye da naira miliyan 8 ya zuwa naira miliyan 7 da dubu ɗari shida da wani abu a wasu wuraren. Amma fa har yanzu akwai sauran aiki. Gwamnatin jihohi, gwamnatin tarayya, har yanzu akwai sauran aiki. Ya kamata gwamnatin jihohi a ranta kuɗaɗe ga hukumar jin daɗin alhazai na jihohi domin a samu su biya wani kaso na adadin alhazan da ake buƙata daga wannan jiha su ci. Wanda hakan zai ba da dama ga wanda za su yi jinkiri daga baya su biya, a dawo da gwamnatocin jihohi kuɗaɗensu. Za mu iya cewa dole a jinjina wa wasu gwamnatocin jihohin. Misali, dole a jinjina wa gwamnatin jihar Gombe, domin gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ji wannan kira, wanda kuma muna kyautata zaton zai yi abin da ya kamata ko ma ya yi. Gwamnan jihar Jigawa shi ma ya yi abin da ya kamata. Gwamnatin jihar Kano ita ma ta yi abin da ya kamata. Gwamnan jihar Kebbi shi ma ya yi abin da ya kamata. Muna kira ga sauran gwamnatin jihohi su yi wa Allah da Annabi su ba da kuɗaɗe ga hukumomin jin daɗin alhazansu na wannan jihohin domin a kare adadin waɗannan kujerun. Amma a ce abin kunya, Najeriya ƙasar da da ake tutiya da ita zuwa aikin haji, a ce zuwa yanzu ƙasa da 30,000 suka iya biyan kuɗin aikin haji. Kuma ga wa'adin da gwamnatin Saudiya ta riga ta sa, ta ce babu gudu ba ja da baya idan wa'adin ya cika. Ya kamata da gwamnatin tarayya da na jihohin ai abin da ya kamata. Kuɗaɗen nan ba kyauta za ku ba da su ba, rance za ku ba hukumar jin daɗin alhazai na jihohinku, su kuma idan suka sai da kujerun su dawo muku da kuɗaɗenku, domin dai a kare, saboda wani lokacin mutanen manoma ne. A yanzu wasu ke amfanin gonan ake kau da shi daga gonaki, wasu makiyaya ne, yanzu shanun suke ƙoƙarin dawowa, yanda za a samu a siyar a zo a biya kuɗin aikin hajjin. Amma idan kuka ƙi kuka ba da wani gudunmuwar ko kuka ba da wannan rancen, za fa a yi abin kunya. Mafi yawan ku musulmai ne, mafi yawan kuma kun san aikin hajjin nan ɗaya daga cikin shika-shikai ne na addini. Ku taimaka ku ba da rance ga hukumomin alhazai na jihohinku domin a samu a warware wannan matsala. Shin me kuke ganin ya kamata a yi? Kuna ganin za su zo jan kiran? Sannan kuma wace irin gudunmawa za ku bayar wurin ganin cewa an roƙi gwamnonin jihohin? Duk da na faɗi waɗanda sun yi ƙoƙari, duk wanda ya ƙoƙari kuma dole ka jinjina masa. Sauran fa me ya kamata su yi? Mu haɗu inda muka saba.